Duk alfarmar da kuka nema dama tana bisa layi, in ji Honorable Hamisu Gambo, Ɗanlawan Katsina. Ɗanlawan Katsina ya faɗi haka ne a ranar Laraba, 30 ga watan 11 na shekarar 2022, yayin da yake karɓar baƙuncin shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Katsina. Makasudin ziyarar domin yin kira gare shi, duba da yadda aka fara tafiyar jam'iyyar APC da shi, wasu dalilai suka sa ya canza sheƙa, to ya kamata a dawo a ci gaba daga inda aka tsaya. Ya ci gaba da cewa:
Farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ina godiya gare ku saboda kishi da ƙauna da mutuntawa da girmamawa wadda kuka yi mani har kuka zo nan wurin da kuma neman alfarmata. Na ji daɗi ƙwarai da gasken gaske. Allah saka muku da alheri kuma Allah shi biya. To ambassador, kamar duk alfarmar da kuka riga kuka nema, da yadda Allah tana bisa layi. Abinda za a riga a yi ɗaya ne, don yanzu saukata kenan. Da na samu zuwa nuri na ɗan isar da wani saƙo, to da sai an samu kunan baki ɗaya. To amma duk da haka ana bisa layi, ku kwantar da hankalinku, kuma Allah ya kai damo ga harawa. Gabas 2 mazaɓa ce wadda muke alfahari da ita. Na yi kantoma, na yi chairman, na yi ɗan majalisar tarayya, kai har na yi aure ma da komai a cikinsa. Kaga ina haɗu da wani abu wajen suka yi shekara 40 ma da suka wuce. To ina alfahari da wannan mazaɓai, kuma da yadda Allah ba zan ba ku kunya ba. Ina kira gare ku mu ci gaba da haƙuri, don mun san cewa mu tsintsiya ɗaya ne kuma maɗaurinmu ɗaya. Saboda haka lokaci kurin za a jira, gane ga ambassador mu ida, sannan mu zo mu biki na musamman. Da girma ambassador, kamar da na gaya maka, ban san in ce nan take. Eh, amma dai a ɗan bani ai man uzuri. Dan kun mana tashi na kama ka. Amma duk da haka waɗannan huskokin ban yi tsammanin ina iya musu da ku ba. Duk wanda ya ƙi wa'annan jama'a, to ya ƙi Allah. Domin ku kanku rahama ce, to kuma wanda kuma rahama Allah ana so a riga a bi ta. Domin ɗan adam shi yana da rahama da yawa wanda shi. To da yadda Allah, tare da taimakon Allah, ina fata insha Allahu, ina so za mu zo mu tahiya ta amana. Saura kaɗan, Malam Bishir, in na zo, in na bi layi na ce kai mani, to kanka ce a'a, yi mani. Ya sa abin da su kasan shi Malam Bishir ko da lokaci muka ɗan abubuwa tare da shi. Ban iya manta wani lokaci da muka zo wani zaɓe tare da shi, kullum sai dai na ta ga mutum na ta mimi mimi da baki. Na rasa yadda abin za riga a yi, amma muna ta kansiloli, muna so mu kawo kansiloli. Wallahi ma miji sai ya ɗauki kansila. Wancan ce, kai me kake karanta ne? To, Gabas 2 ta yi sa'a da ta samu kamilin mutum dattijo. Malam Bishir chairman kamili ne, wallahi ba dan gaban shi ba. Mun yi hulɗa da shi gwargwado. Ko ina hidimar kaji da shi nan wurin, ina sayan kayan kaji da abubuwan kaji da shi. To kuma da aka ce an same shi nan, alhamdulillah. So Malam Bishir, kaɗan sare ni kaɗan, za mu shirya wata ƙware-ƙware taro tare da ku da sauran jama'a. Insha Allah. Allah kuma ya ida ni. Na gode, Allah saka muku da alheri, kuma Allah mai da kwa gidansa lahiya. Na ji daɗin ƙwarai wannan kira, kuma in Allah da za ku ji abu na alheri da yadda Allah. Insha Allah.
Daga ƙarshe ya yi fatan samun nasara tare da yin addu'ar Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Tun da farko da yake gabatar da makasudin zuwan su wajen shi, Ambassador Yakubu Suleiman ya fara da bayyana cewa:
Babbar ziyara zuwa ga mai girma ɗan Lawan jihar Katsina, Honorable Hamisu Gambo, don neman alfarma da inganta zumunci, sada zumunta, jaddada ƙoƙari, yin godiya a gare shi na matsayin da Allah ya sa ya hau for over time, lokuta da dama da suka wuce kenan. Mun kawo wannan ziyara ne ba don komi ba sai don kasancewarmu a gurbi ɗaya, area ɗaya, karkara ɗaya, wuri ɗaya, layi ɗaya, shine mazaɓar Wakilin Gabas 2.
Ita wannan mazaɓa tamu, Allah ya albarkace mu da shi Honorable Hamisu Gambo Ɗan Lawan jihar Katsina. Yana cikinta, a cikinta yake zaɓe shekara da shekaru, a cikinta yake gudanar da hidimomin shi shekara da shekaru, a cikinta yake aiwatar da hidindimin shekara da shekaru, kuma yana takama da ita wannan mazaɓai domin ita ce mazaɓar shi. By extension, yana takama da runhar shi. Ita wannan ziyara da muka kawo, mun kawo ta ne mu jaddada neman alfarma wadda muke ta yi. Da yawa daga cikinmu sun sha zuwa wurin shi suna roƙon shi arziki, suna roƙon shi alfarma, suna roƙon shi ya yadda, suna roƙon shi ya amince, suna roƙon shi ya taho cikin hidimar tahiyar jam'iyyar APC wanda dama gidan shi ne. Wannan roƙo da muke yi a matsayinmu na 'yan mazaɓa ta yi, da ni da sauran EXCO da ke da akwai, waɗanda ke da akwai a wurin, muna ganin cewa da izinin Allah, in ya yadda ya bar tahiyar da yake yi ya taho cikinmu, to da izinin Allah za mu samu ci gaba, saboda dama can lokacin da aka yi ita wannan hidimar tahiyar wannan jam'iyyar, da shi aka yi ta, da shi aka yi komi, yana tare da kowa, yana tare da komi, kuma yana cikin komi, kuma da shi aka yi komi din.
Shugabannin jam'iyyar APC daga mazaɓu biyu sun tofa albarkacin bakinsu tare da yin kira gare shi da ya dawo wannan tafiya ta jam'iyyar APC, duba da ana buƙatar irinsu a cikin wannan tafiya ta jam'iyyar APC.
Alhamdulillahi, mai girma Honorable Hamisu Gambo Ɗanlawan Katsina mutum ne jajirtacce wanda kowannen mu ya san shi tun asalin da aka fara siyasa, wanda tun yana ainihin chairman local government har ya taho da aka kawo inda aka kawo yanzu. Ba ka da wani mutum ɗaya wanda zai ce maka ga aibi na wannan bawan Allah. Saboda haka shi ya sanya ki zanne lahiya da duk wanda yake zanne da shi. Shi ya sanya mu kuma muka yi sha'awar cewa bai kamata ba a ce ga wani wanda ke da amfani ba a ward ba, ba a local government ba, ba a jiha ba, a ƙasa baki ɗaya yana da amfani. Don haka mun yi sake tuntuni, ya kamata a ce irin wannan buƙatar da muke da ita mun taho collectively mun nema. Ta yiwu in kila bai saurare ni ba, ya saurari wancan ko wancan, domin ɗaiɗaiku dama ana tuntuɓa shi.
Horma na irin gwagwarmayar da kake yi ta kowane fuska. Tahiya ce muka taho ta taimakon al'umma bisa ga yanayin da ake ciki. Gwamnatinmu ta yi ƙoƙari, yanzu kuma muna son ku shigo ku kama. Shi ya sanya muka yanke shawara da mu da ciyamominmu guda 12, da ciyamominmu guda 12 da wakilai na local government, muka ce gwadda mu zo wajen ubanmu kakanmu mu roƙi alfarma a nan gidan. Kuma shi wannan gidan mun sani a tarihin siyasa, siyasa ma gadon siyasa aka yi nan gidan. To mai girma Honorable, a diba bukatunmu da zumuncin da muka zo da irin gwagwarmayar da kake yi a sada zumunta, ɗaurin aure ko suna.